Gaskiya ba ni da saurayi a Kannywood. Daga brother sai daddy sai friends, su ne kaɗai a cikin industry.
Habibi kalla ka cike burina, kamar yau gobe san ka ban dainawa, san ka ban dainawa.
Sunana Fatima Muhammad, amma an fi sani na da Fatima Fulani. Na yi primary school a Adamawa, amma a Kano na zo ne secondary school, saboda na jima a Kano gaskiya, na ga irin shekara 10 zuwa 15. Ina mu'amala ne da su tun kafin a ce na fara harkar industry. Akwai abokanaye na, ƙawaye na haka suna harkar industry, ina zuwa gurin su. Kuma daman dai gaskiya tun can ina da sha'awar harkar industry sosai ma. Farkon fim da na fito a ciki, Sirrin Ɓoye. Shine farkon fim ɗin da aka fara ɗaura min kyamara. Na fita a matsayin Amira. Akwai wata Amira, yarinya ƙarama da take firgita mutane haka a fim ɗin. To ni ma sai na fita a matsayin Amira, amma ni a matsayin wata amarya ce haka. Na yi fim ɗin Dangina, sannan na fita Alaƙa, sannan na fi ne da dama. Zan iya cewa Dangina, amma gaskiya a waƙa aka fi sani na. Gaskiya in dai ban samu wannan ƙalubalen ba, saboda kafin fara harkar industry dama ina mu'amala da su, kaga babu maganan wani kantawaye. Zara Diamond. Iya acting, saboda ko ta wani ɓangare aka ɗaura mata yana daidai da ita. Gaskiya ba ni da ubangida a halin yanzu, amma ina da abokanan shawara da dama a industry. To, shawarar da zan ba wa yara da suke gida suke sha'awan shigowa harkar industry shine idan za su shigo, san ta hannun da za su biyo. Kuma kada ki ɗauko kaya daga gidanku ki ce za ki shigo harkar industry ba tare da kin san wani daga cikin industry ɗin ba. Irin wannan ne yake sawa a ce an zo an yi wa yarinya industry, saboda in har kin shigo harkar industry kuma kin faɗa a hannun asalin produsoshi ko daraktoci ko masu ba da umarni, asalin dai masu shirya fina-finan, to gaskiya ba a ma yarinya kanta waye dai idan ta biyo ta hannun bara gurbi ko in ce ɓata gari wanda suna mu'amala ne da 'yan fim, amma gaskiya ba 'yan fim ba ne su. To ki tabbatar idan za ki zo harkar industry kin fito da izinin iyayenki da albarkarsu, kuma ki tabbatar hannun wanda kika je ba wai hannun yara ne kawai waɗanda suke nuna kamar su 'yan industry ba ne ba. Ki tabbatar ba wai hannun jarumai kika je ba, kin je hannun asalin manyanmu ne na industry. Ya danganta, idan kika ga fim ya lalata tarbiyyar ki, to dama gaskiya bai shigo da tarbiyyar ba. Amma idan kin shigo da tarbiyyar ki a matsayin ki na 'ya mace, to ina ga kowane ƙasa za ki je a faɗin duniyar nan za ki iya tsare mutuncin ki. Normal ne shi TikTok, wannan abu ne haka na nishaɗi wanda yarinya ko bata industry bata sha'awar shi za ta yi TikTok saboda ta yi nishaɗin rayuwarta. Sannan mu ma kuma 'yan fim muna yin TikTok saboda shi ma hanya ne na ƙara ɗaukaka a rayuwa. Amma babu wani abu bayan haka. An sani akan waƙar da muka yi da Auta MG Boy. Akwai Linzami Na, sannan kuma akwai Nagode. Gaskiya ina jin daɗin aiki da director Shehu Jaha, saboda gaskiya mutum ne mai karamci, sannan ya san darajar ɗan adam sosai. Matuƙar kana aiki a ƙarƙashin shi, to gaskiya ba za ka taɓa kuka da shi ba, saboda mutumin kirki ne sosai. Gaskiya ba ni da saurayi a Kannywood. Daga brother sai daddy sai friends, su ne kaɗai a cikin industry. Gaskiya masoya na, ina farin ciki, ina jin daɗi da irin ƙaunar da kuke nuna min. Allah ya bar soyayya, Allah ya bar ƙauna, kuma ina nan ina shirye-shiryen ƙara saka muku waƙoƙi na kwanan nan insha Allah.